To amma yanzu Alhaji, idan duk ka gama abin da za ka yi da ita motar da za ka tafi ko kuwa?
A'a, ai ba zan tafi da wannan motar ba.
Yawa.
Ai ya kamata in tafi da wannan. Ai da waccan ƙaramar motar zan tafi.
Wacce ta wajen direba kaɗan
Wajen direba na ba. To saboda ɓadda bani.
Wato har tafi wannan kenan?
A'a, na gane abin da Saboda yanzu kaga wancan tsohuwa ce, tsohuwar abin da To kuma idan aka tafi da ita ai
Na gane. Security ne kawai.
An zuba kuɗi a irin wannan.
Eh, to gaskiya ne, gaskiya ne.
Zan jan hawa.
Wannan ba kai da
Allah ya kiyaye. Da shi in za ku tafi ko har da ita mai ɗakin naka?
A hadda ita za mu tafi.
Yanda amma na ji ka gaya mun kace mun
Haɗa ita?
A hadda ita.
Eh, shi ne gaskiya.
To shikenan. To dai wannan dai hanyar dai gabas na ita za a Yamman nan ka gane.
Eh, wannan ba ta da kyau. Ya ba ta da kyau.
Ai mana addu'a.
Su ba yin tsohon mota suke ba.
Mana addu'a.
To Allah ya kiyaye.
Allah Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye. Ba da
Adadin kowa.
Kaga shege, kai da ba ina jin ka san abin da nake nufi. Ka san fitin magana da muka yi da kai ɗin nan. Ni ba akwai abin da nake nufi ba. To tun da yanzu matsiyaci in ya fita da wannan mota ya je ya dinga wuta, ai kaga tserewa zai.
Gaskiya.
To amma misali tuna ce masa ya je banki, ai ficewa zai.
Kaga an samu miliyan ɗaya.
Ficewa zai. Kaga shi in kana kan sanin gajeren banzan shi ko ba ɗauka ba ba ya gane komai.
Ba gida
Tun da ce masa ya bar hanyar yamma ɗin nan ya fita gabas, sai mu ta hanyar gabas.
A'a, ba gaza ka.
Mu je. Aikin banza ake. Ina ne yadda aka yi wannan abin ya faru daga tafiyarsa Maiduguri ne ba?
Sai a wannan to na kasa haƙuri sai dai na garzaya na ji, to ina zuwa kuma sai na same shi a kwance.
Ikon Allah, ikon Allah.
Ashe ya tafi Maiduguri, wato duk dukiyar da ya tafi da ita wallahi sun kwashe ta duka.
Ikon Allah.
Ba su bashi da komai ba. Sannan kuma ashe shi shaƙe shi suka yi, ba harbi ba ne.
A'a, subhanallah.
Wallahi saboda duk sa guru ne na duk sun bi shaƙe shi aka yi ya cika. To shi ma tasa da sauƙi, an gaggawar gata ta zai samu sutura.
Ikon Allah.
To amma ita matarsa san ba a wasan cin ruwa masu kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Ba za a yi.
Ikon Allah. Yanzu ba ta shi ruwa aka jefa ta.
Ka Allah ya kaddara.
Haka Allah, kullu nafsin za'iqatul maut.
Allahu akbar. Ya da to Allah
Subhanallah. Allah ya ji kanshi.
Allah ya ji kanshi. Abin da tunda Allah sa ka zo sami masu haƙa suka biyar nan mai walla da na zuci da haƙa musu ɗana su faɗa. A je a ɗauko a gaya
Wato kaza na koyi da wani abu guda ɗaya. Wato na kula shi ba mu da imani. Ba mu da imani idan wato duk abin da muka sa a gaba muka ce shi muke buƙata, to ba sai mun kai ga samun
Shi mutum gafiya ne sai da hayaki. Na sha gaya maka, na kula Alhaji Kamilu yawancin harkokinsa ba mutunci a ciki.
Wato sai daga baya na kula cewa wannan kamun wato ɗan akuya ne. Ba ƙaramin ɗan akuya ba ne. To ɗan akuya mana. In ban da shashanci ka duba ne ka ga duk irin zaman da aka yi da irin wahalhalun da aka rinka yi, amma mutumin nan kyautarsa ba ta wuce 50,000, 20,000, kai wani lokacin ma 10 zai bayar.
To kwanaki biyar ne ba.
Biyar.
Biyar.
Ka ji Ka ji ko?
Kamar ni. Wai yau shi yau kansa. Yanzu ba gashi ba ma aika shi.
Ai shi kenan. Ya za mu yake so ya sani.
Na.
Umara ta bana.
Yawwa, kamar kamar ka shiga
Shin wai ya kake so mu yi tukunna sai mun je can san zan yi ƙoƙari mu kawo kaya ko kai ra'ayi.
Ka cika hanzari. Ai ba can zan fara tafiya ba, Dubai.
Ya ci.
A kai da ka sani ne. Sai mun mutu Dubai tuko. A'a, sawa wala.
Allah ya kai mu.
To abu dama cewa wai sai na zo lalle na ce bari ina kwana biyu zo gaishe ko a'a sai na fara biyowa mun zo nan gida sannan wai na wuce gida. Yanzu ni zan wuce gida, hankalinka ya kwanta?
Ka bari mu huta mu ci abinci.
A'a.
A tsaya. In ka je can abin da za ka yi saboda ba kowa.
Ba sa nan abba.
To mata na ya kama kenan. Dole ku zo a nan kwana biyu.
Amma ba mai kyauta ba. Da zan zai tafiya yana gaya mun ko?
Sati ɗaya za su. Amma ka san al'amarin tafiya kafin ka yi kake da ita, idan ku ka yi ta ita ce take da kai.
Dai haƙuri har Allah ya dawo da su.
Sai ka jagorantar da haƙuri a cikin al'amuranka.
Yau mu wanka, ka abin nan. Sai mu je mu wanka.
Ba a faɗa ta gaba danne ta ake yi sai a hankali ka ga ruhin mutum tare da imaninsa da hankalinsa sun taru guri gudan da zai iya ɗaukan abin in ka gaya masa.
Abba. Wai ya ce wai ka sai mana mota. To ya ce ba sunan mun ba.
Zan gaya muku saurin me kuke.
Ku je ku wanka da Allah ku ci abinci.
Abba, san da Abba, wata magana na zo maka da ita.
Me ya faru?
Abba, na taso ba tare da na ido huɗu da mahaifiyata ba. To amma hakan yakan sa in daure na yi mata addu'a Allah ya ji kanta da rahama. Abba, ba wani abu ne ta da wannan magana ba, illa kawai na gani na ya kamata kai aure. Saboda hakan shi zai ɗan sanyaya min da zuciya.
To, kin zo da shawara mai kyau. Kuma ni kaina kusan na jima ina sanye da zan gana gabatar da haka nan. Abin ba komai. In Allah ya yarda ƙoƙarin da zan yi yanzu zan gana yi ƙoƙarin da hakan za ta tabbata. Ko ni ma na samu kwanciyar hankali. Insha Allah za a yi. Ku da hankali ba komai abin. Alhaji Ibrahim, abin da sa na zo wajenka. Rahama ce ta same ni a gida. Sai take min bayanin ta gamu da Naziru a makaranta. Amma ita dai ta ji ta gani shi take so. Na ce a, na ce ai wannan ta kwana gidan sarki. Naziru mahaifin shi dai ya rasu, Allah ya gafarta mashi. Amma bari in yi masa sama da Ibrahim in gaya mashi dan mu yanzu a matsayin da muke da shi mu san me ya kamata mu bi, wani mataki ya kamata mu ɗauka akan wannan al'amari kafin ya yi nisa.
Ai na san magana. Ina da tunani da burin zo in same ka a kanta.
Ikon Allah.
Kuma sai ban samu damar isowa ba.
Haka ne.
Amma baya ga wannan, wani abu ne da ya kamata mu yi alfahari tare da murna da jin daɗin bayyanarsa. Ba don komai ba saboda irin aminci da zumunci da mutuncin da ke tsakanin ku da shi Kamilu.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ku kaga ai kun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kasance uwa ɗaya uba ɗaya, to ba shi kai da shi kawai ba, ni ma na shigo ciki.
Eh, wannan gaskiya ne kuma.
Yawwa.
Gaskiya ne. To
Kuma wani abun murna idan yara sun zo da wannan al'amari. Ai fi kenan kai babba sai ka mara musu baya.
To haka ne. Alhamdulillah. Ina ganin ai ba sai na kai ga tsawaita zaman ba kuma.
To.
Zai na ji ka ce na dan dora wani abu a ba sai mu je dan taka ba.
To yanzu kai idan result ya fito me kake so kai? Yo ai ni na riga na gama yanke hukunci, irin result na fito abin da zai kai. Allah ko business za ka yi kenan.
Haba, wani irin business? Shi bai karanta law, kai da ka karanta business?
Kai sai kai business, shi ya law ɗinsa.
Allah ko? To mu dai yanzu aure ne a gaban ka ji bayani.
To ai yana da kyau. Ni da abu nake son ka sani. Daga kai har shi hannu ina son ka gani har idan aka yi auren nan za mu tafi School of Nursing ko?
Ƙwarai ko kamar da kana. An canza wannan. An ji har aure aikin sa. Babu ke babu karatu boko, babu ke babu aikin gwamnati.
To me amfanin karatun da muka yi? An dole ne. Mu ba za mu ɗauko anko ba, ku je ku ɗauko tunda kuka ce ba za mu tafi School of Nursing. Gaskiya ku je ku ɗauko da kanku. Ko? Je su ɗauko tunda su abin da nan suke so shi Mu ba mai da mu shawara.
Kun ga dan girman annabi Dan Allah dan annabi ku rufa mana asiri. Yanzu haka za a ringa wannan al'amari da girman mu da matsayin mu da kwarjinin mu a matsayin waɗannan su ringa biya mu. Kana ji ne ba kana gani gaskiya ne a ni wallahi ta sa ta mana inda dan ta yi ni ba za ma ta kawo ga haka wallahi.
Yaya, kana sane da irin cin mutuncin da uban ci aiki ya mini ko? Ya ungori ya zazzage ni. Dole ne aure, amma shin zaka ɗauki yarka ka ce zaka miƙa wa ɗansa? Kai kenan baka kishin ni yar uwarka ko?
Ni dai Hajiya Jummai na riga na san cewa ɗan uwanki ne, kuma ba ki da ɗan uwan da ya fi ni. Me dalilin da yasa ba za ki tsaya akan abubuwan da iyayenmu suka tsaye da ke ba?
Eh, ai ina hakurin, ai hakurin ya zo ƙarshe. Gaskiya haƙuri ya zo ƙarshe. Kuma wallahi tallahi dai ina da raina ba za a yi wannan auren ba. Ko za ka nuna min cewa ba ina haifi yarinyar nan ba, kai ma za ka nuna min haka ne, eh, haka ake yi saboda Allah.
Ni ba ni da wani abin da ya wuce illa in baki shawara. Dole ne kishin ke ce yar uwata, ba ni da wanda tafi ki. Ki tsaya akan inda iyayenmu suka tsaye da mu mana.
To shikenan, tunda haka ne, da shi uban nasa da Sha'ibin da kai da duk ma wani wanda ba ruwansa, wallahi tallahi sai na ciwo kowa mutunci in dai aka yi auren nan wallahi.
Ubangiji ba cewa ya fasabir inna Allaha ma'as sabirin.
To shikenan, wallahi tallahi sai na nuna jama'a cewar ni karkashi ce, duk abin da ya hau kaina sai ya zame.
Babu shakka mun ɓoye maka wannan al'amari ne ba don komai ba, illa don tunaninmu na mahaƙurƙurtar da zuciya tare da himmatuwarmu wajen sama maka hanyar da za ka samu sauƙin takaicin mutuwar nan. Sannan ba daidai ba ne mutum wani nasa ko irin makusanci mafifici a tare da shi ya faɗi ya mutu, kai tsaye ka zo ka gaya wa mutum. Wannan ma abu ne wanda ba daidai ba. Asali ma dai irin wannan mutuwar ba a faɗa ta da baki, sai dai da jiki ko wani dutse ko wata alama ko ka ba shi sanarwa ana neman sa a inda ya kamata. To duka waɗannan abubuwan muna ƙoƙarin kaucewa ne. Sannan ba ma so wani abu ko wani fenti ya same mu, saboda ita mutuwa wata aba ce wadda mutumin da ita ne ka gaya maka mutuwar wani makusancinka, to har abada yana da wannan bakin fentin. Duk sanda ka ganki za ka tuno shi ya fara gaya maka mutuwar makusancinka, har abada ba zai canza ba. Haka ba ma son mu samu wannan fentin ne a idanunka a cikin mu. Amma duk da haka, Allah da za mu ci gaba da riƙe ka tsakani da Allah, kuma mu ci gaba da taimakonka.
Ni ma in Allah ya yarda zan ci gaba da zama da ku har abada.
Amin. A mahaifinka yadda ka san kashin awaki haka muke da shi, saboda shakuwa ta da shi ta kai wato tun tasowar mu ba na iya bacci sai yana nan, baya iya bacci sai ina nan. To kai haifar kai, amma zamantake jiyayya ko jin daɗin zama to ya sai dai kai haƙuri kawai. Allah ya masa gafara. Allah ya gafarta masa. Ai ba komai sai haƙuri.
Umma, gaskiya ina tunanin zan daina neman yarinyar nan saboda ina fuskantar matsala.
Yaro yaro ne. To abin da nake so da kai shine, kaga yarinyar nan tana son ka. Uwar yarinyar nan tana son ka. Uban yarinyar nan yana son ka.
Ita fa wacce ba ta ƙaunar ka Jimmai ce, ba wai wata bace. Kuma Jimman nan ita ma fa 'yar karo ce a gidan. Ba wai gidansu ba ne, kuma ba ta je ba ne dindindin zama za ta yi a nan. Idan kai haka a gaskiya ka yi kuskure, don ka ɗebi ƙasa ka watsa musu. Kuma duniya ma ba za ta zargi kowa ba, kai za ta zarga. Ba za a yi tunanin ka fuskanci wata matsala ba ne, tunani za a yi kai ka ɓata wa yarinyar lokaci ne ka ce ka janye. Mu bar wa Allah ikonsa. Idan Allah ya yi matar ka ce ko ana menene sai ka aure ta. Haka kuma in Allah ya yi ba matar ka bace, ba yadda za mu yi sai mu haƙura.
To ai kin san Hausa sun ce wai Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane.
Ba ai kaga ba yarinyar ce take wulaƙanta ka ba.
Eh to gaskiya.
Wata ce ba take wulaƙanta ka. Kuma ita ce ta ji ta gani yarinyar nan. In kai mata haka anya za ta ji daɗi kuwa?
Shi kenan tun da kin ce haka.
Wallahi kin bani wahala.
Na ne?
Ba ni ban san kina bayan motar nan ba, na je na tsaya a can na tura wajen minti 30 na zaune. Kin san yau wajen kwana na 3 kenan rabona da ke. Duk na bi na damu ba waya ba komai.
Kwana 3. Ko kuma gani nake maka.
Allah ko. Ba waya ba komai. Ina damuwa wallahi.
Dan Allah.
Allah.
Damuwa sosai fa.
Wallahi na damu sosai.
Amma ka ga bakin ka bushe ba ka wet lips ka shafa?
A ina azumi.
Azumin ƙarya.
Allah.
Azumin ƙarya. Ko kamar gidan mutane. Ba ta koya.
Ni na san biki girka miki.
Eh.
Yaraye, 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 sanya mazaki jari ke soyayyar yare.
Sanya mazaki jari ke soyayyar yare. Sanya mazaki jari ke soyayyar yare. Sanya mazaki jari ke soyayyar yare.
Suna ki so, ke na so ta honiyo, yaraye tunda na zaɓa, babatun na canza ke, yaraye farar gani, ba ya ke taho taho, yaraye sanya mazagi, jari ke soyayyar yare.
Sanya mazaki jari ke soyayyar yare. Ka tambayi na jaka ka zo ka yo yare. Komai ka sa na na ga na bi su duk biye. In kai kira za na zo san ba batun waiwaye. Sanya mazaki jari ke soyayyar yare. Sanya mazaki jari ke soyayyar yare.
Mu walwali kin na suna ba ki kai na ki ji ina gaji zo taho taho ki min agaji ba kya guje ko garin kiyo batun dan aji sanya mazagi jari ke soyayyar yare.
Sanya mazaki jari ke soyayyar yare.
Gini jari ce mi soyayyar yare. Yare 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 yare, sanya maza gini jari ce mi soyayyar yare.
Kin mallake ko na ce kin mamaye daga jiki mai tsarkake zuciya ƙarshe kike haziki zancen ki in ya fito zira ta san jiki sanya mazaji jari ce soyayyar yare.
Yare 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 yare, sanya maza gini jari ce mi soyayyar yare.
Yare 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 yare, sanya mazaji jari ce soyayyar yare.
Yare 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 yare, sanya maza gini jari ce mi soyayyar yare.
Yokafin Productions presents.
Sai ƙura na shigo ɗaki ake atishawa, idan ba shigo ba za a yi atishawa.
Ɗakin da iska ke shiga ba ana yin atishawa bare sun ƙura.
Salamu alaikum. Ai na zazzagaya cikin na gaban ganki ba, shi kina nan wajen.
Eh, ƙwarai. Lafiya?
To, abinda nake so sanar miki shine ina son ki ja shi aibu kunne. Ki fita daga harkar Asma'u, ba tsararsa bace. Babu ta inda suka haɗa jiki balle har ya nemi ya ce zai aure ta. Ki je ki nemi wata can.
Kai Jummai, dakata, dakata. Baki isa ki tsaya ki dinga zuwa kina turke mu ba. Saboda me? Yaran ki ne mu da za ki dinga zuwa har gida kina turke mu? Kin zo kin turke Alhaji, kin zo kin turke ni. Saboda me? Me hujjarki za ki dinga zuwa ki turke mu? In haihu wannan na da daɗi, kai taki mana. Ai wannan yar dai ba taki bace, ballantana ki zo ki mana mulkin mallaka. Me naki a ciki?
Wallahi ƙarya kike yi. Da ke da mijin naku duk mijinki a tafin hannu na yake. Wallahi Allah, kuma aure na ce ba za a yi ba. Kuma wallahi wallahi kin mun za ki gani shi ai ba a ƙofar gidan yau. Wallahi sai na sa amma da dukan wallahi Allah. Ki fitar da dole ya aure.
A dangin mijin ma dai ba irin ku marasa ƙarfi ba. Kuma bismillah, daman ɗa kike wa bakin ciki. Bismillah, ki je in kin isa, in kin dan ransa a hannunki yake, ki kashe shi, kar ku bar shi da rai. Ina so in ga gawarsa, kar ku bar shi da rai.
Ki jawo dai maka kunne ina gaya miki. Kuma ni zan nuna miki cewar kududdufin barkono ce iyakacin ƴa mace gwiwa.
Ki kashe shi, dama dan kike wa kishi, shi kike wa bakin ciki, shi kike wa kishi. Shi za kike zuwa har gida kike zuwa kike turke mu. To wallahi ba ki isa ba. Yake din me?
To lafiya da haka da kuma sassafe na haka?
Eh, wato dama
Wai jiman na me yake faruwa ne?
Na ba komai, ba komai. Dama ina so in tambaya ne maganar auren yaran nan tana nan ko kuwa?
Allah da iko yake. Wai jima, menene tunaninka? Ha ba dan Allah. Ai tun yanzu ni yaro ne.
A yi magana mai lafiyayya irin wannan da ni kuma a zuwa samu canji. Ko ku kai ne yaro?
A ba haka
Ai wannan magana me zai kawo tunani irin wannan? Wannan tunani ba mai kyau ba ne, ka daina irin wannan tunani.
To alhamdulillah.
Kuma ko ba komai ma ai dangantaka da amincin da ke tsakanin ku da Alhaji Kamilu ya fi gaban a yi wannan tunani. Ai wajibi mu cika masa burinsa.
Eh, gaskiya.
Yawa!
To shikenan. To na koma can gidan zan turo ta yarinya.
To ba kuma ne na abin damuwa. Kar a sake wannan tunani.
To alhamdulillah.
Madalla.
Madalla.
Allah kiyaye.
Madalla. Dama mutane ne wasu can muke wajen abokan harkan mu ne. To suna ta jira da baki ne.
To wannan abu ni kana bani mamaki ne kawo tunani irin wannan.
To madalla. To madalla.
Madalla. To a kai da gida.
To madalla. Madalla.
Wai ina Sha'abi yake?
Ya tafi wurin wani abokin mu da muka karatu.
Akwai buƙatar ka nemo mishi saboda ina da wani kyakkyawan albishir da nake so na masa. Don haka ma ka je ka nemo shi. Idan ya zo ina ciki zan shiga ɗaki. Yawwa, da Allah ka je ka ce yawwa.
Rama. Yawwa. Ina fata dai ba wani matsala ko?
Ba komai.
Alhamdulillah. To, Rama, Allah ya dawo da ke gida. Ko? Kuma yanzu gashi kin gama karatunki. Haka ne? To Rama, abin da nake so da ke. Kin ga lokacin da kuna can makaranta, duk rayuwar da kuke daga ku ya ku ya ku ne mata a tsakaninku. To duk irin wannan shiga taku da kuke ta banza ba na so a nan gida. Kin fahimta? Ina so ki shiga ta mutunci domin ki kare wa kanki mutunci kuma ni ma ki kare wa mutunci. Kin fahimta ko? Wannan kenan. Akwai abin da ke so tambaye ki. Rahama, tun da kin kai gama karatu yanzu, to ba abin da ya rage miki yanzu in banda magana aure. Saboda haka ni kafin ce wani abu ina so in ji daga bakin ki tukunna wani irin bayani zaki yi.
Dama Abba, akwai wani ɗan gidan abokin naka da
Ok, Naziru ɗan gidan marigayi Alhaji Kamar kenan. Haka ne. To ai na gama dama Naziru tare kuka makaranta da shi. Ko? To shi kenan, ba komai. Na sa abin da ya kai. Eh, na sa abin da ya kai, ba komai. Shi kenan.
Na gode.
To ga biki ya taho kusan yau da gobe ne kawai ya rage. Amma abin da ya fi damuna shine wajibi in ja muku kunne. Idan aka ce ga mutum za a masa aure, to ba wai yana nufin wai kawai ya zama mai aure wai bari shi kenan kawai a masa aure wai ci gaba da harkokinsa na yau da kullum. Wani alama ce ta kai ka zama mutum cikakke, wata alama ce ta ka hankalinka ya kammala, wata alama ce da take nuna ka isa a baka jan ragamar waɗansu abubuwa al'umma. Sau da haka tun daga nan bari a fara baka mace kaza gwada ka aka fara yi, ka cancanci shugabanci ko baka cancanta ba. To idan ka riƙe matarka da kyau, to sai a baka ɗa, sai ga ka riƙe shi kenan a hankali a hankali sai ga ka riƙe al'umma. Idan haka shawarar da zan ba ku, gode wa Allah bisa ga ni'ima da ya ku zama masu haƙuri, kuma duk abin da za ku yi, matar da kuka auro kowace ce, kai an magana, sai kuma dama ma mata gida ce. Saboda haka duk matar da ka aura, to ka ji tausayinta, ka tausaya mata. Tana da uwa kamar inda kake da ita, tana da uba kamar inda kake da shi. Ba a caca ko a bishiya aka tsinko ta ba, ya ce cikakkiya ba baiwa ba. Saboda haka ka girmama ta, ka karrama ta, ka taimake ta. Ta baro uwarta da ubanta kamar yadda kake da naka, sai ta baro nata ta zo gurinka. Kuma kai gaya wa duniya ka yarda za ka ɗaucinta da shanta da tufafinta da suturarta, inda za ta zauna, lafiyarta da kwanciyar hankalinta, dukkanin su kayi alkawarin za ka kula da su. Wannan matar da ta bar uwarta da ubanta da danginta, ya kamata ka wulaƙanta ta. Ka gyara mata, in ta yi ba daidai ba, kai maka in ta zo ma da ɓarna mai yawa, yi mata addu'a. Kai ka san da kai da ita shirya ku ba ta hannun kowa, tana hannun Allah.
Ko ba haka ba? Yawwa, haka ne. To duk da yake dai ka riga ka gama bayanin da ya kamata a yi. Ni abin da nake so da ku, tun da dai Allah ya riga ya sa an gama duk wannan shirye-shiryen, to babban abin da ya kamace ku, ku nutsu. Ku nutsu, ku tsaye da hankalin ku wuri guda. Dukkanin abin da ita so kuna tare da iyalinku a zaune, kar ku yarda ku yi gaban kanku, domin akwai manya. Duk abin da ita so mai kyau ne ko mara kyau ne, to kafin ku yanke hukunci, ku yi ƙoƙari ku samu manya, ku ji me ya kamata a yi ne kuma me bai kamata a yi ba. Wannan shine babban abin da zai taimake ku kuma ku samu cikakken zaman lafiya. Ni ina ganin wannan shine abin da ya kamata ku riƙe ku kuma ku akai.
Kuma duk ɓacin ran duniya, idan ka dushe shi da haƙuri, ka jajirce, duk bala'i ka jure, ka yi haƙuri. Kuma ba ma mace ba, kowane irin mutum ne wanda Allah ya haɗa ka da shi, a kasuwa ne, matarka ce, ɗanka ne, ɗan uwa ne, a kasuwa ne, maƙocin kasuwa ko na gona, a'a, ko na gida, kowaye ba abin da yake da buƙata a rayuwa. Sabar. Sai ka ga ka cimma buri. Kuma a kiyayi shakiyanci idan an zo harkar biki. Duk wanda ya saba wa shari'a ka kauce masa. Dan gama na gaza samarin zamani sai a zo a kafa lasifikar banza ko rediyon wofi, a zo a yi ta kaɗe-kaɗen banza, kana da zunubi kala-kala, ka hana maƙotanka bacci, ka saba Allah, kuma ka zo ka gayyato maza da mata, a zo kowane iskanci da kin shege da kin Allah da saban Allah, a zo a yi ta cace abin da ba daidai ba. Fito na fito kenan da Allah. Allah ka yi min ni'ima, to ni ba zan saba maka. Shi kenan haka ne. Har ma shaidanu ake zuwa su yi caca. Yanzu ban da kin Allah zai zo caca. Wai mun na biki ce.
Kira mutane a yi walima, ka kira ta walima, ba su ta sha, a yi addu'o'i, Allah ya shirye mu, ya shirye bayan mu, Allah ya tsare mutuncin mu, ya kare ƙasar mu, ya taimaki shugabannin mu, mu mabiya kuma Allah ya ba mu ikon haƙuri da shugabannin mu in sun mana ba daidai ba, mu yafe musu, in su ma har muka yafe mu, sai kaga Allah ya taimake mu cikin al'amura. Wannan shi ne abin da muke so mu ga muku. Allah ya muku albarka. Da albarka ne kai sai mu je dan takawa saboda
To kuma
ai
Idan muka yi muka ɗauko Sani Danja ya yi ka fa abin da suka ce da mun shirya za mu ɗauko Sani Danja. Ya sai bi walima kawai.
Kawai kenan kawai mu fasa.
Kyasin nan babu. A ce na yi dukan. Sai ya walima kawai.
Ai kaga duk irin yadda za ka yi abu, to ka tabbata ka yi shi yadda baka bar wani abu da zai biyo baya ba. Gaskiya.
Ya hujjar.
Lafiya Dauda
Allah shi taya mu.
Ya Hajj, Allah ya ƙyale ka, Allah ya ƙara ma kwana, Allah ya kashe ka, Allah ya kiyaye ka, wallahi ya hujja duk duniyar nan kai mutum ko ɗan ya kawo kanwar baba kishiyar kawo kakan baba ta ce, ita ma ka sai na tona asirinsa a garin nan. Alƙur'an ya hujjaju.
To Dauda, me ya faru?
Malam Isa na Shagar Kwatas, ka san mun riga mun saba da shi.
To.
Ka san kusan ta mu ta zo ɗaya da shi, magana ta gaskiya. Ita ne kai ni cikin gidansa, in nuna min wani katon nutsa Alhaji Kamilu da aka aika kuka aikata da mazaji a hanyar Maiduguri. Alhaji kai ne sai yake tambaya ta na san su waye suka aikata wannan. Sai na nuna masa ban sani ba, bayan na san kai ne na take. Na gani da ido na Alƙur'an.
Ka daina daga murya tun da kake ta tsara.
To ya ce nan da kwana 3 sai ya zo ya gaya hukuma duk inda kuke sai asirin ku ya tonu, don haka sai na garzo da ya tambayar na san kuma da ce ban san ku ba.
Wai da ya tukuna. To shi Isa gidan nasa nan a Shakar Fatas din, ni ka san ban san gidansa ba, sai dai ina gidan nashi.
Yana nan lamba 12, gida fari mai jan kyaure.
Nan da gidansa?
Kwarai kuwa da gaske.
To shi kai na cikin gidan ko da mutane?
Babu kowa.
To Dauda, yanzu abin da nake so da kai, bakin ka ka dinga maka. Dauda, ina zuwa.
Ya Hajj.
Ina jin to.
Ya hujjaji.
To na zuwa. Kaga, an shi ma gaba ɗaya.
Godiya nake.
Je ka ba mu.
Godiya nake.
Ka gani?
Godiya nake.
Je ka ba mu.
Na tuta.
Ba kar ba komai.
Godiya nake. A faɗo mataki da wuri.
A
A ɗau mataki da wuri Alhaji. A ɗau mataki da wuri.
Ba komai.
Alhaji, me abin yanzu? Yaya? Me ya abin da haka?
Ina zuwa.
Dauda! Dauda! Na'am!
Ka sa wani zan gaya maka. Ina jin ya kamata in ƙara ma zargi.
Ya ƙara masa.
Godiya nake. Godiya nake.
Ya, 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 Alhaji ya. Alhaji ya. Alhaji ya. Ya, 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 ya. Ya, ya. Kai baka da hankali.
A'a. Mutumin da yi mana taimako irin wannan Wuta ce ba gadan gadan muka tinkara za mu fada wuta.
Kai da Allah.
Yaron nan yin
Saurara ce da kai. Dauda, ka san shi da surutun tsiya. Yanzu Dauda yadda ya zo nan wajen, to ya yi mana wannan bayanin ba ya gane idansa ba? To yana fita wanda zai gaya wa. Ka manta Dauda ne?
Haka ne ba.
To kuma kan kana so na biyo mu ne. Sha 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 ba tashi zan yi to zan kai da zan yi ba.
Waye ne?
Dauda ne.
Eh?
Dauda.
Dauda.
Isa, Isa.
Sale Isa.
Malam Isa.
Lafiya da ko?
A lafiya kalau Isa.
To ai na ga ban wayar ku ba ne.
Eh, gaskiya ne. Baka san mu ba. Amma mun san ka. Wato Isa, abin da ya kawo mun zo ne akan wani hoto da ka ɗauka. Lokacin da muna ƙoƙarin yanke wani hukunci a nan Maiduguri Road, wanda muke ganin hukuncin shi ita ce da muka gabatar. Ka samu zuwa ka ɗau hoto.
Kai hawa Alhaji, ni ba wani hukunci ba da na sani.
Fitar da hankalinka. Kaka da mu.
A ni ba na ɗaukar hoto ai. Ya, ina nufin hoto na bidiyo.
Hoto na bidiyo ba.
Na namun daji ne wannan zamu tsari ne.
To,
Eh, ba Allah. Haka ne. To ina shi ƙasar ɗin namun dajin?
Ba da wani ƙasar ne. Daman dai wani lokaci idan mun yi daman gidan kasuka ne suke karɓa.
Kala. Ga wani ƙasar can da koshin gani.
To, shi ne namun daji?
To ai ba ma rubuta komai a cikin ba, amma Isa, ai ina ganin sai a ɗan jarraba mana ƙasar ɗin nan.
Eh, ba ma rubuta komai ba, eh. Alhaji, ai ba shi ba.
Ya ba ku ai dama za mu ga ƙasar ɗin namun dajin ne ai mu gani. Yawwa.
Ba ni na ɗauka ba Allah.
Gaskiya wato Isa ka ɗauki hoto mai kyau.
Ni ma kawo ban san da shi ba, kawo shi aka.
Kalla. Kalla. A ina ganin Cire kaset ɗin haka.
A cire shi.
Cire shi, cire kaset ɗin, mun ga abin da mun gani. Kai da hoton. Gani? Malam Isa kenan. Isa kenan. To Isa, yanzu ba ƙaramin taimako kai mana ba. Kuma ni ina ganin wannan za mu je mu ajiye shi a matsayin kaman tarihi ne a wajen mu.
Isa ka yi. Allah saka ma Isa.
Haka ne. Gaskiya Isa ka aiki mai kyau. To shi kenan, ina ganin kana sai mu tafi.
Kenan.
Sai mu tafi.
Allah Isa, Malam Isa.
Allah Isa, mun gode ba. Mu za mu koma.
Eh.
Mun gode. Sai ka tashi ka zo ka rufe ƙofar gidan naka saboda kuɗi. Ga shi rikin mu wannan. Amma na ganin abin da ya kamata a gara mutum ne.
Gaskiya.
Ko kuwa?
Ai ya aiki mai kyau.
Ai kai aiki mai kyau Isa. Saboda to.
Ka san wannan
Mu je ƙofa ba zan wata. Ba mu ƙofa ba guda a ɗauka ma ai da.